Na ce mata kar ta hau live ta nuna abu yana damun ta. Kar ta yi wannan abun. Ta ci gaba da yin activities ɗinta. Kuka kike yi?
Ya haƙuri.
Me haka dan Allah?
Yeah.
It's not easy. Gane ma, it's not easy for her.
Wallahi it's not easy fa na Alpha.
It's not easy.
Alpha,
Gane mana, kuna haka.
Alpha, it's not easy fa.
No, I don't like what you guys are doing, abeg.
No, it's not easy, but this thing that she's doing, is it not going to lead her to depression? What kind of thing is this now?
Wallahi kuma ba Kowa kusa da ita.
Yasa gobe za mu zo Kaduna. Gobe muna hanyar Kaduna insha Allah.
Dan Allah ku jawo ta, dan Allah ku jawo.
Daddy Lola, Daddy Lola, kana ji na?
Ina jin ka.
Abeg try ka wuce ka same ta gobe. Ku zo.
Insha Allah gobe da sassafe zan bar
Alpha, end, Alpha, Alpha, end the live. You push go private.
End am, make we go talk for Alpha, make we go talk for GM.
End the live. End the live.
Babiana, you should not do this to me. Babiana, you should not do this to me. Babiana, you should not do this to me. Babiana,
End the live now, Alpha. Make we talk for GM.
See,
End the live, Alpha, Alpha, end the live.
Na san wani ya ƙagu ko ya matsu ya ji wai menene takamaimai yake bani dariya ko me abin dariya a wannan abin.
End the live.
Wato abin da yake bani dariya a nan, pretenders ɗin da aka tara a cikin shi wannan live video ɗin da kuma waɗanda suke under bidiyon suke comment like they are not enjoying the vibe or like they are not enjoying the moment. Wallahi in ka shiga cikin wani ko ba abin da yake enjoying a rayuwarsa irin wannan, wane ne wannan moment ɗin, shi daɗi yake mai. To ya ga Babiyana Queen of Update ta sake baki kawai sharɓar kuka take yeah, yeah, yeah a live video. Ni TikTok na ɗauka an yi shi don nishaɗi ne, amma mutanenmu na arewa sai muka mayar da shi filin dambe ko filin yaƙi. A kuma wani abu da ba ku sani ba a nan gurin shine wanda fa mun comment shine zai je ya maka comment, shine zai je wa waccan comment, shine zai je wa waccan comment. To wannan mutanen da kuke gani ribarsu a nan TikTok shine da masu kallon bidiyo da masu comment, su ribarsu shine ka a zauna lafiya ba. Yauwa, sun fi so su ji ana a casu arna a casu a casu ba mai raba ku. So da zarar ka fito ka ce kar aiko ai haƙuri, to kai fa kallon munafiki za su fara yi ma. Domin wallahi ni kaina wannan shine ribar TikTok, kaga ana kancalewa. To shine ribar tun da aka muka mayar da shi mu a ɓangaren mu na arewacin Najeriya. In ba ya kan ba, ba ma jin daɗi. A asalin abin da ya bani dariya nan buwan wani ɗan iska ne da ya je under comment ɗin Babiyana ya ce yau update ya biyo kan ta masu update, ya biyo kan menene Queen of Update. So Babiyana ta yi wani posting a ƙasan bidiyon, take cewa ƙasan hoton under bidiyon ta rubuta ikon Allah, yanzu wasu mutane da tsaraicin wasu suke cin abinci. So duk abin da za ku yi ku yi, ni ba zan ba ku miliyan 2 ba. So idan ka shiga under wannan ma za ka gane 'yan TikTok 'yan iska ne, mata da maza fa suke tambayar ta, a yanzu Queen of Update akwai bidiyon kenan ko menene, ire-iren irin wannan. So idan mutum, ina so ku gane wani abu, idan Allah ya rufa maka asiri, so sai ka yi ƙoƙari kai ma ka rufa wa kanka. Kuma idan Allah ya rufa wa wancan asiri, kar ka dage ka rantse sai ka tona masa. So Queen of Update da ke da wa take da suna a wannan gajerar, wa take da suna Sodili, dukanku kuna da laifi. Sodili ita ta zo ta exaggerating wancan abin na faɗa. So ke kuma kika zo kika siya wannan faɗan. Dama wallahi Babiyana kin saba siyan faɗan da ba ruwanki. Yauwa, shi yasa aka ce falyaqul khairan. Kuma in ji manzon Allah ya ce min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ani. Yana daga cikin kyawun musuluncin mutum da ya bar abin da ba ruwansa. Kin saba siyan rigima fa tun akan wa take da suna nake faɗa, amma ni ba a ganewa idan na faɗa. So kina siyan rigimar, akwai abubuwan da ya kamata idan aka ce wane mai ilimi ne ko ya kira kansa da mai ilimi, so shi ilimi ana so a dinga ganin reflection nashi a jikin mutum. Kin gane ai, a cikin ayyukanka a dinga ganin yana reflecting a cikin ayyukanka. Amma wancan ya yi aikin tumaki, kai ma ka zo ka yi aikin tumaki, kuma kana kiran kanka da mai ilimi, ai it's not proper ai. Ai dole a gyara ai. Wannan ni ban ji daɗin ganin bidiyon nan ba, amma abin ya bani dariya wallahi. Wallahi yan TikTok mugayen iskan mutane ne.
Kawai malam, wasu fake friends ne za ka ga sun zagaye ka. Ni ba ni da wani aboki fa, shekara ta wajen 4 nan TikTok fa, bai fi mutane huɗu zuwa uku ne suke da namba na a nan gurin ba. Ke kanki kin taɓa requesting, kika ce a kin yi following ɗina, in following ɗinki back, za mu yi magana da ke. Ni na ce ni ba haka nake yi ba. Saboda ni na san a wannan time ɗin using ɗina zaki, saboda an yi bidiyo an zage ki, sai na zo na tare miki saboda na ga an yi abin da bai dace ba. Na ce dan an ga ba kya magana. Ashe ni kaina bara uba nawa wasa ni ma kenan. So ni ba na bari wani gaskiya using ɗina, magana ta domin Allah kenan. Shi yasa ban wani following ɗinki back ba, kike unfollowing ɗina. So dama ni na san using ɗina kike so ki, kawai kin yi following ɗina ne in following ɗinki back a haɗe a cakule. So ni na ga bai dace ba ne a wannan time ɗin ba kya magana kuma a zo a yi miki irin wannan. Ashe ta bayan fage ku kuke rigimar ku. A duniya ina tsoron faɗa kai. In a normal circumstances ma ina tsoron ma wani mu'amala ya haɗa ni da mace. Ballantana a ce 'yar bariki. Ko ta madurin uwa, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron mace. Ba ku kuka zo kuna musu barazana da bidiyo, yanzu kuma gashi reshe ya juye da mujiya. Me za mu kira wannan abun? Sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai a kiyaye gaba kuma a tara a gaba, kar a ƙara, a kiyaye. Update ɗin wasu da ake kawowa sai a rage, sai a daina, domin ba shi da kyau. Domin ba shi da kyau. Yauwa, kowa ya dinga respecting kansa, ka tsaya a lane ɗinka. Kuma a daina samun irin consistency a cikin jahilci. Ai ta dragging, ai ta yin abu ɗaya, ai ta maimaita shi. In an ɗan yi na marmari sai a bari. Ni yanzu zan yi rigima da mutum a TikTok, wai ina cewa ƙarshen rigimar wai an ƙure ka ne, gobe ba za ka ƙara yin bidiyo ba. Idan kai ɗaya biyu mutum ya zo ya ƙara, kai rabu da shi. A'a ina, ku sai kuma yadda abu wani ya zama wani business. Ai gashi nan, ai ba ko sisi kuke samu ba yanzu. A ba wallahi ban ji daɗin ganin bidiyon nan ba. Duk kuma makusantan nan naki duk ki watsar da su, munafukai ne tunda ba sa iya baki shawara. In kana tare da mutum ka ga ya ba daidai ba, ai sai ka gaya masa gaskiya. Amma ai ta yi ana ziga zan tura. Wanne ne, wace waƙa ce ake? Zan tuɓe ne, karki tuɓe ko? Allah ya sa mu dace.